Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 36. A ƙarshen kashi na 35, mun tsaya ne a inda Hajiya Rahina take tambayan Aminatu shin za ta iya tafiya ƙasar waje ta yi shekara 3 ba ta ga Ummi ba? Inda Aminatu take cewa tunda ta bar iyayenta, Ummi ai nata mai sauƙi ne, musamman da ta yarda da tarbiyyar da Rabi'a za ta ba wa Ummi da kuma canjin gidan da su Baba Haladu suka fara samu a yanzu. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Dalilin kenan da har na tsaya na saurare shi. Kuma har yanzu babu wani bazawarin da ya nuna yana muradin aurenki, Aminatu? Ta yi min tambayar bazata. Saurin girgiza kaina na yi ya sa ta ce, yaushe kika fara ƙarya? Bayan ina sane da malaminku na Islamiyya na son ki da aure. Har ya yi wa Hafsat magana ta tuntuɓe ki, kika ce a ƙyale shi ba yanzu za ki yi aure ba. Bayan shi akwai waɗanda rashin ganin fuska ya sa suka kasa tunkarar ki da zancen. Haka ne Hajiya, ai shi Malam Ismail cewa Hafsat ya yi ba zai bari in ci gaba da karatuna ba bayan ya aure ni, kin ji dalilina na rashin bashi fuska. Ta sake yin dariya, mijinki ne bai zo ba, idan Allah ya kawo shi ba gudu ba ja da baya. Fatanmu Allah ya miki zaɓin alkhairi. Ita Hafsat ta samu miji, kin sani, don haka za a yi bikinta shekarar da za ki fara zuwa hutu. Su kuma su Amira sun ƙara masters ɗinsu. Ki taya ni addu'ar Allah ya kawo muku mazajenku zuwa lokacin a haɗa aurarrakin naku a huta. Allah ya yarda da hasashenki ya tabbatar mana da alkhairi. Ta ce amin. Ki tashi ki duba wane shiririta suke yi a kicin. Na ce tuwon alkama nake son ci da miyar ogbono. Na yi hanzarin miƙewa ina faɗin an gama Hajiya ta. Cikin sati biyun da suka rage mu bar ƙasar Najeriya suka kasance na shirye-shirye da ziyartar 'yan uwa, yin bankwana. Iyayena nasihohi da addu'a suka mai da hankalinsu a kai. Haka 'yan uwana ya Ubaida da Na'ila da ta raba hankulanta biyu ga damuwa ga yin murnar ci gaban da zan samu a rayuwata. Anty Aliya da Baba Hamza su ma shawarwarin yadda zan riƙa tafiyar da al'amurana a ƙasar da ba namu ba suka dinga bani, tunda sun taɓa zuwa. Inna Halima ma murna take ta yi yayin da suka haɗu gaba ɗayansu. 'Yan uwana da iyayena suka yi min nasihar bankwana akan in kula da mutuncina, addinina da al'adunmu tare da tsayawa kan abin da ya kai ni. In dage kar in ba Hajiya da Abba kunya. A Lagos muka yada zango gidan su Mahmud da Humaira, inda muka kwana muna hirar bankwana da 'yar uwata. Muka rabu muna kewar juna, ina mata addu'ar rabuwa lafiya da cikin da take ɗauke da shi. Sun yi mana rakiya ita da mijinta zuwa filin jirgi suna mana fatan alkhairi. Na rinƙa addu'ar Allah ya taimake mu tare da jagorancinsa a ƙasar da muka dosa, ya sa mu dawo cike da ɗimbin nasarar abin da muka je nema. Amin ya Rabbi. Haruna ya ƙura wa matarshi ido cikin matuƙar nuna damuwa ya ce, tambayar ki nake fa kika yi biris da ni. Sai da ta gama mulke jikin Ummi tas da man shafawa, ta yi mata kwalliyarta daidai misali, ta shafa mata fankeke da jagira har da jan-baki, sannan ta sanya mata wasu dogayen riga na atamfa da ta yi musu anko. Ta kalle ta cike da sha'awa ta ce, iye Ummina, kin ga kyanki, gaskiya sai mai mai zai aure ki. Je ki nuna wa Gwaggo Habi kwalliyarki. Ummi ta yi dariya ta ce, mama har da baba? Eh, tai har wajen Baba Haladu ya baki toshi. Yarinya 'yar kimanin shekaru 4 kenan ta tashi cikin kuzari da tsafta a dalilin dace da matar uba ta gari. Ta riƙe ta tamkar ita ta haife ta, babu ƙyama babu tsangwama, balle ƙeta irin ta jahilan matan uba da suka ɗauki kishi duniya suka ɗora kan 'ya'yan kishiyoyin da suka fito ko suka mutu suka bari. Rabi'a ta yi zarra cikin mata duk da Allah bai kai ta ga samun nata ba. Ta runguma Ummi kan amana, dalili kenan da Aminatu mahaifiyar Ummi ta riƙe matar tsohon mijinta tamkar 'yar uwarta.
Take kuma kyautata mata don ta ji daɗi ta ƙara ƙaimi wajen riƙon 'yar tilon 'yar tata. Su ma matan gidan Baba Haladu suna jinjina wa Rabi'a yadda take ji da 'yar mijinta. Don in ka cire Gwaggo Dudu da ta ce wai kissa ne da kicihi ya sa haka nan, alhali ko Baba Haladu yanzu yana ragawa Rabi'a a dalilin yadda ya ga tana kulawa da jikanyarsa. Ummi ta fita, Rabi'a ta juyo tana fuskantar mijinta wanda da alamu har ya tunzura, ta girgiza kai ta ce, "Na faɗa maka duk lokacin da ka shigo za ka yi irin surutan da ba su dace ba, ka daina yin su gaban 'yarka sabili da ta fara wayon fahimtar magana." Ya kalle ta a shaguɓe, "Na lura duk da makarantar da na shiga kina nufin har yanzu ban san ciwon kaina ba. Wace magana na faɗi da bai dace Ummi ta ji ba?" "Tambaya ta ka yi, shin da gaske Anty Amina ta wuce ƙasashen kahirai?" "Kahirai fa ka ce?" Ya ja dogon tsuki. "Hakan na ji jama'ar unguwa na faɗi. Na ce bari in tambaye ki saboda na san dole kin san zancen." "Idan da gaske ne me za ka yi bayan aikin alƙalami ya riga ya bushe?" "Ina Haruna?" Muryar mahaifinshi suka ji yana kiransa. Ya amsa, "Ga ni nan tafe Baba." Da sauri ya fito ya tsaya a gabansa. Baba ya kalle shi sama da ƙasa, "Kana da labarin halin da ake ciki yanzu ko?" "Eh Baba, shi ne na zo in ƙara tabbatarwa wajen Rabi'a." "Me ta ce?" Baba Haladu ya tambaya a ƙagare. "Ta gaskata tafiyar Aminatu Baba." "Kaico, amma Sani ya yi wayon banza. Da yake ya san abin ba abin ƙwarai ba ne ya shirya, ai bai tunkare ni da batun ba, amma sha kuruminka, yanzun nan za ni gidan shi in jiyo gaskiya." "Amma Malam, wannan ai karambani ne. Zancen nan fa an yi sati guda ana yin shi cikin unguwa cewan Aminatu ta tafi ƙasar Nasara, meye naka a ciki? Ina laifin wanda ya ji ka yi ba daidai ba ya luras da kai, Habi? Ai shi kam dai Malam Sani jam, wallahi. Ya ƙyale 'ya'ya sai yadda suka so suke yi cikin gidan shi." Haruna ya kalle su rai ɓace, "Kenan duk gidan nan ma kowa ya san labarin Amina na ƙasar Turai shi ne aka gaza faɗa min. In an gaya maka me za ka yi? Ku ji min sakarcin wofi." Baba Haladu ya hantari ɗanshi. Ladi da Jummai da matar Lawali suna zaune suna kallon su ba tare da tankawa ba. Har sai da Rabi'a ta fito ta kalli Baba Haladu ta ce, "Ni ma tambayar da na yi mai kenan Baba, shin duk cikin gidan nan wa ke iko da Anty Amina da za ku buɗe faifanta yanzu ku sa gabanta ya yi ta faɗuwa a duk inda take?" "Ni dai bakina da taba," in ji Jummai, "iyakan nawa taya ta addu'o'in nasara don na san ba tafiyar banza ta yi ba." "Hmm, sha'anin Haruna ne, idan ba haka ba ina ruwan shi da Aminatu, yanzu wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa," Ladi ce ta jero nata sharhin. Ya kalle su gaba ɗaya ya harare su, "Sai ku zo ku canza cewan ita ce uwar Ummi." Gwaggo Dudu ta ce, "Babu mai goge wannan, sai ka gode wa Allah da ya tsaga rabon Ummin tsakaninku. Ka daina batunta don mun gaji da ji." "Ƙyale sa ma ya ta yi Dudu tunda bai da aikin yi. Ko a mafarki kai da sake zama da Aminatu don ta wuce ka har abada, ka sanya wa zuciyarka salama," in ji mahaifiyar shi. Baba Haladu ya gyaɗa kai, "In ka ji shawarar uwayenka to, in ka ƙi kai gari zai waya. In dan ni Haladu, ka shirya ka bi ta can inda ta tafi wajen Turawan, ka gani in zan damu, tunda ba kai kaɗai na haifa ba." Haruna ya ji an yi mishi ca, ya shura takalminsa ya fita cike da ɓacin rai. Baba ya bi bayansa ya nufi gidan babban abokinsa. Yau bakin shagon nasa cike yake da masu sayayya da wasu 'yan dattijai da kan zauna bakin shagon suna taɓa hira. Baba Haladu ya ratso cikinsu ya zauna, ko sallama bai yi musu ba. Sai su ne suka fara gaishe shi da "Malam Haladu ho." Ya amsa yana wani ciccika yana ɗauke kansa gefe domin shi a tunaninsa har da su da amininsa ke tarawa suna hira suke zuga shi yana ɗaukar ra'ayinsu. Shi yana yin biris da shawarwarinsa saɓanin da can da komi zai yi sai ya neme shi. Yanzu kuwa sai dai ya ji a gari irin yadda ya ji batun tafiyar Amina. Ɗaukar lokaci da Baba Sani ya yi yana sallamar masu sayayya bai fito ba ya ƙara ba wa Haladu haushi. Don haka ko da ya fito ya miƙa mishi hannu su gaisa yadda suka saba. Ya maƙe hannunsa. Baba Sani ya kalle shi ya ce, Wa ya taɓo min kai kuma a unguwar nan? Ya ɗago a fusace. Wa ya isa ya taɓo ni ban mayar masa da martani ba, Sani? Kai kaɗai ka kai ga wannan matsayin amma ba ka ganin hakan sam. Laifin me na yi kuma ni Malam Sani na Haladu? Nan take Baba Haladu ya wangale baki yana dariyar jin daɗin kirarin da amininsa ya masa. Ya karya lagonsa ya ce, "Ka sa zuciyata ta yi sanyi-sanyi, amma da fusace na iso." Ba Baba Sani ba, har mutanen da ke zaune a wurin sai da suka dara, sannan ya ce, "Baba Haladu, ni da kai tamu ba ta ɓaci, matso ka yi min bayanin laifin da na yi maka in fanshi kaina." Ya matsa ya ce, "Zuwa na yi in ji, shin wa ya ba ka shawarar banza ka ɗauka har ta kai ga ka amince Aminatu ta tafi ƙasar Turai karatu? Duk wanda ta yi nan bai isa ba sai ta ƙetare ƙasarmu? Meye fa'idar yin hakan? Faɗa min wane gwaninta ka yi?" Allah sarki, lallai kam na yi babban laifi da ban zo na shawarce ka ba, amma Haladu, kar ka ga laifina, sanin hali wanda ya fi sanin kama ya sa ban neme ka ba, amma ka yi haƙuri in ya yi maka ciwo. Baba Haladu ya kalle shi, ana ko batun ciwo? Haka dai na tsinci magana a rariya ana talla, alhalin ni ya dace a ji a bakina. Na amsa laifina, saurara in yi maka bayanin yadda abin yake ko za ka fahimta. Dalla-dalla ya yi mishi bayani, amma bai sa ya wanke kansa ba, don sai da ya gama ya dube shi. Na rasa wane ruɗin duniya kake hanga har ya sa kake ƙyale 'ya'yanka suna gantali da sunan neman ilimi da babu amfani a gare su balle mu. Duk da kalamansa sun yi tsauri da yawa, Baba Sani ya danne zuciyarsa ya ce, "Muna addu'ar ilimin da suke nema ya zama mai amfani gare mu da duk wani ɗan uwa musulmi." Baba Haladu ya ce, "Ahab, Sani, mantawa ka yi, duk yadda bunsuru ya kai ga ƙahonni bai aje tozo." Baba Sani ya kalli amininsa cikin ɓacin rai ya mayar masa, "Sara da sassaƙa bai hana gamji toho Haladu, in Allah ya yarda sai ka ci gajiyar ilimin 'ya'yana." Baba Haladu ya gane ya ɓata wa amininsa rai, don haka ya miƙe yana faɗin, "Babu baƙar magana tsakaninmu, tunda baka fahimce ni ba, ni na yi gida." Baba Sani ya bi shi da kallo yana girgiza kai tare da addu'ar Ubangiji ya raya shi ya kuma tsawaita ran amininsa, ya nuna musu su su Aminatun sun kai matsayin da bai da bakin zaginsu har abada. Alhamdulillah, mun isa ƙasar Ingila lafiya ƙalau. Tun a wajen shiga jirgin ƙasan da za mu isa masaukinmu na fara nuna ƙauyancina har na ba su Amira dariya. Hajiyata ta girgiza kai, "Aminatu, rabu da su kawai, za ki zama 'yar gari ba da jimawa ba. Su ma kin ga irin yadda suka rinƙa yi ranar farko a ƙasar Malaysia ne?" Abba ya sa bakinsa cikin fara'a har ya sa na yi mamakinsa. "Abba, kar ka yi mana tonon silili gaban Anty Amina," Zainab ta yi rigakafi cikin shagwaɓa. "Hmm, don bai san halinta ne da son tsokana ba," Amira ta faɗi. Gaba ɗayanmu cikin nishaɗi muke, babu alamun gajiyawa a tare da mu. Motocin taxi biyu muka shiga haɗe da akwatunanmu domin kai mu masaukin da na ji Abba ya ambata. Oh Allah mai ɗimbin hikima, na faɗi a cikin zuciyata yayin da ake tafe da mu a tsaka-tsakin tafiya saboda bin dokokin titi da na lura Turawa na da shi. Ai ba wannan kaɗai ba, su komi nasu cikin tsari yake, dole kuma a bi doka da oda. Ko yanzun nan a ci tarar mutum, ba kamar ƙasarmu Najeriya da taka doka ba wani abun larura ba ne ba. Gidan wani abokin Abba muka sauka wanda ya yi tafiya tare da iyalinsa suna ƙasar Finland, amma na ji an ce nan da sati 2 zuwa 3 za su dawo. Kwananmu 2 mun huta sosai, babu abin da ke damuna sai ɗan karen sanyi, musamman ga wanda ya saba da yanayin zafin garin Sokoto, dole sai amfani da jibga-jibgar rigunan sanyi da huluna da safar ƙafa da ta hannu. Cikin gida kuma dole a kunna wutan itace don ɗumama wuri. Kwanakinmu 3 muka kira wayar Na'ila ta haɗa mu da su Inna don mu shaida musu mun isa lafiya, kowa kuma lafiya. Daga nan muka kira su Anty Aliya da mutanen Kaduna, Hajiyata ta gaggaisa da 'yan uwa da mahaifiyar. Mun gama wayar na ji kewar gida ya dirar mini a zuci har na kasa ɓoye ƙwallon da suka ciko min a idanuna. Hajiyata ta gani ta ce, "Tun yanzu kike kewar gida, ke da za ki yi shekara ba ki sa kowa a ido ba?" Na ɗan yi murmushi.
Kin san ban taɓa yin nesa da gida ba. Tafiya Kaduna da muka yi da ku ne barin birnina na farko. Ashe ba a nan al'amarin zai tsaya ba, ni Aminatu yau ni ce a ƙasar Ingila, ƙasar Nasara, in ji su Baba. Amira ta tuntsire da dariya. Wallahi ina son hira da Baba Sani, ko don in ji yadda yakan kira Nasara ko Turawa ma kawai. Wannan tsohon kam ba dama, in ji Zainab. Mahaifiyarsu ta kalle su. Kun maida Baba Sani kakanku da ƙarfi da yaji. Na yi dariya. Shi ma jikokin yake yi da su har da cewa Zainab ita ce matarsa. Haka muka ci gaba da kasancewa sai da muka yi sati guda kowaccenmu ta faɗa makarantar da aka ba ta gurbin karatu. Amira da Zainab makarantarsu ɗaya, ni kuma tawa daban. Sai da su Hajiya da Abba suka tabbatar da kowaccenmu ta nutsu kan abin da ya kai mu, sannan suka tunkari asibiti. Ba kwana muke yi ba, dukkaninmu da an gama darussa za mu nufo gida, inda da dare mukan zauna mu yi bitan karatunmu. A yadda muka ji matsalar Hajiyata bai ci gaba ba, balle a ce za a sake yi mata aiki bayan an yi hotuna da gwaje-gwajen jikinta kaf haɗa da ƙwaƙwalwarta, muna da tabbacin ƙara samun lafiyarta in dai ta bi dokokin da likitoci suka gindaya mata, waɗanda suka shafi irin nau'ikan abincin da za ta rinƙa ci, yawan motsa jiki da shan wasu ƙwayoyin magani. Muna jin haka muka yi ta murna muna ƙara yi wa Allah godiya. Mun duƙufa karatun abin da ya kai mu, musamman ma ni da nawa karatun ya fi nasu wahala, digiri a nursing ba ƙaramin abu ba ne, musamman su Turawa da suka san haƙƙoƙin ɗan adam. Karatun koyon aikin jinya zai sa mutum ya rinƙa kulawa da lafiyar ɗan adam ne, idan kuma mace mai juna biyu ce, malamar jinya ko likita na kulawa da rayuka biyu ne ko fiye da hakan, don haka sai taka tsantsan, babu wasa babu kafar ragwanci a gare ni, saboda ko yaya na faɗi jarabawata na faɗi kenan, korata za a yi, babu ruwansu da wuru-wuru balle a yi min kamun ƙafa. Cikin sati 3 na gurji karatu har na ji babu daɗi, amma idan na tuna mafarkina na neman cikar burina sai in zabura, a ɗaya ɓangaren kuma in duba irin ƙoƙarin bayin Allah da suka sadaukar da ɗumbin dukiyarsu domin ganin burina ya cika, sai na manta da duk wani wahala, na ƙara zage damtse, ƙwaƙwalwata ta ɗauki caji sosai. Ƙarshen makon da muka cika sati na huɗu mai gidan da muke zaune ciki ya dawo tare da iyalinshi, ƙaninsa namiji ɗaya saurayi da yaransa biyu maza. Babban zai girmi Amira, ƙaramin kuma bai kai shekarun Zainab ba. Wai hutu suka tafi ƙasar Finland. Bayan sun natsa muka gabatar musu da nau'ikan abinci na gida tunda mun gama cin namu. Yaran suka mai da hankali wajen hira da su Amira, a nan na ji sunayensu, babban ana kiransa Abdulkhair, ƙaramin Salman Farisi, ƙanin mai gidan kuma sunansa Abdulkadir Zailani. Na ji sunayen nasu kamar ba irin na 'yan Najeriya ba, ga tsawo. Yanzun kai El Mu'az ka rasa inda za ka tafi hutu sai ƙasar Finland da ba a ganin rana? Hajiya ta ce ke magana da mai masaukinmu da sai a lokacin na ji sunan shi shi ma. Tab, wai anya kuwa mutanen nan 'yan Najeriya ne ko ƙasar Sudan, don hatta yanayinsu ma haka. Ba tare da son raina ba na mai da hankalina ga sauraron hirarsu tunda abokan hirar nawa suna irin tasu. Ni kaɗai aka bari ina juya cokali cikin ruwan shayin da nake kurɓa a hankali, ɗuminsa na shiga cikina yana ratsa ni tare da ɗumama mini hanji. Aminata, ana magana da ke, na tsinkayi muryar Hajiyata. Na dawo firgigit daga duniyar tunani ko tsegumin zance. Na'am Hajiyata, na amsa nan da nan. Abba da abokinsa suka sako min na mujiya, hakan ya sa na yi saurin sidda idanuna ƙasa. Cewa na yi ba ku gaisa da El Mu'az ba. Na miƙe cikin nutsuwa na ɗan matsa kusa da teburin da suke cin abinci na ɗan. Sannu Uncle, na faɗi a taƙaice. Hajiyata ta ƙyalƙyale da dariya. Uncle El Mu'azzam, sunan ya dace da kai. Mutumin ya gyaɗa kai. Kuma na ji daɗin sunan ba? Amma gaskiya ni ba tsoho ba ne. Al'amin Sahabi ya kalle shi. Hmm, halin naka na nan. To idan baka tsufa ba, menene ma'anar wannan furfurar da ta fara sallama? Ya girgiza cikin dariya tare da nuna sumansa da yatsa. Furfura A babi-babi takan bayyana, ko zurfin karatu ko rashin lafiya, tsufa, talauci, kuɗi ko nauyin mutane. Ma'ana ka kasance kana shugabanci, sai ka ga duk ka tsufe nan da nan saboda nauyin jama'a da ke kanka. Naka a wane babi ya haddasa fitowarta tunda ba na tsufa ba ne? Hajiyata ta tambaye shi. Ya girgiza kai. Ba zan yarda ku yi min taron dangi yadda kuka saba ke da mijinki ba gaskiya. Gaskiya na sa amala, wanda duk ya cinka dalili zan masa kyauta. Al'amin ya ce, mun ji wannan, ina Madan ta shige ne? Hajiyata ma ta ce, ka riga ni yin tambayar nan. Kun baro ta gida Najeriya, tana can birnin Kano, ya amsa musu. Ni dai na ga alamun sun mance ina tsaye kusa da su, domin haka ya sa na ja jikina na nufi wajen su Amira da suka sarke da gardama ita da Abdulkadir kan yadda ake faɗin sunansa a Sokoto. Yawwa Anty Amina, don Allah ba Jilani ake kiran sunansa ba? Na zauna ina dariya. Duk suna ɗaya ne Amira, ya danganta da yadda kowane jinsin mutane ke kiransa. Ta yi tafi cikin murna, na ci gari kenan, sai ka bani goron da na ci. Na zaro idanu, to yau ranar cin kyaututtukan gasa ce kenan. Teburin manya ma haka na ji na dawo nan ma haka. Zainab da su Abdulkair kuma game suke bugawa. Na koma na jingina ina kallon kowa cike da sha'awa. Zuwa can na miƙe na shige ɗakin baccinmu. Na rungumi littafin karatu shine abokin hirata. Inna Halima da ta kawo wa 'yar uwarta ziyara ta rinƙa kallonta cikin sha'awa tunda ta shigo suka dasa hirar zumunci har sai da Inna Saratu ta sha jinin jikinta ta ce, Halima, kina ta kallo na kamar na canza kala. Ke dai bari 'yar uwa, ko shakka babu kin canza. Kin ga yadda fatarki ke sheƙi har da jiki? Kin yi barakallahu masha Allahu. Ta ƙyalƙyale da dariya. Halima ho, abin naki har da ba'a ne. Inna Halima ta gyara zama. Ko maƙiyinki ya ganki yanzu babu abin da zai kushe a jikinki ko cikin gidanki. Inna Saratu ta gyaɗa kai. Ke dai bari 'yar uwa, ina tsokanar ki ne, amma ni kaina na san na canza, kin san dalili ai. Malam ya canza tamkar wanda aka yi wa wankin ƙwanya. Ko yaran nan ya daina hantararsu yadda yake yi da. Ai har ya zama ni ke in rinƙa tunanin anya zai ɗore kuwa? Insha Allahu, in ji Halima, kar ki ji tsoron komi saboda Allah ne da kanshi ya shiga muku faɗan. Mu ci gaba da gode mishi. Kullum sai mun yi sadaka na godiyar Ubangiji duk ranar Litinin da Alhamis muna azumin nafila, ai ba mu yi sanya ba, in ji Inna Saratu. Suna cikin hira Na'ila ta dawo daga makaranta. Ta yi lacca ƙarfe 2 ne zuwa 4. A ranar ko kafin ta iso gida ƙarfe 6 saura saboda wahalar mota daga cikin jami'a. Ta zauna a gajiye tana faɗin, wash Allah na, wallahi na gaji yau Inna. Sannu kin ji Na'ila, Allah ya baku ilimi mai amfani. Neman halas kam akwai wahala, Inna Halima ta faɗi tana kallonta a cikin tausayi. Inna Saratu ta amsa, duk wanda aka kira wane sai kin ji wahalar da ya sha a rayuwa kafin amsa sunansa. Mu dai fatanmu Allah ya cika muku burinku, in ji Amina. Allah sarki Saratu, har kin sa kewar ‘yata ya taso min. Ana dai can ana ta shan karatu a ƙasar Turai. Na'ila ta sha ruwan sanyi ta yi gyatsa kafin ta kalli iyayenta ta ce, ni kuwa Inna, me ya faru ne tsakanin Baba da Baba Haladu na ga ya daina tahowa nan hira, shi ma Baba ya daina zancensa? To Na'ila, na raba ki da bibiyar tsakanin iyayenki don al'amarin nasu sai ido. Inna, ko yanzu fa na haɗu da Baba Haladu can bisa hanya na gaishe shi ya ɗauke kai ya ƙi amsawa. Inna Saratu ta yi ‘yar shewa, ho Haladu ho. Gabar da yake yi kenan ba babanku kaɗai ya shafa ba. Gaba kuma? ‘Yar uwarta ta tambaya. Gaba kuwa Halima, yadda kika san ƙaramin yaro tun da ya ji Amina za ta tafi ƙasar can karatu ya fara faɗa da baƙaƙen maganganu, kamar ma ya ce gantali muke tura 'ya'yanmu. Kai, Allah wadaran jahilci, Inna Halima ta faɗi tana cije da ɗan yatsarta. Ina fatan dai shi Malam bai ƙyale Haladu ba, ya gaya mishi daidai da shi. Na'ila ta ce, zai yi wuya Baba ya yi yadda kike zato, Inna, kamar yana shakkar Baba Haladu. Inna Saratu ta ce, kayya, wannan karon kam babanku ya yi fushi sosai. Hmm, Allah ya ganar da Haladu in zai gane, wai shi sam bai ganin irin haukar da wautan da 'ya'yan shi ke yi cikin garin nan, sai dai ya ɗauki karan tsana ya ɗaura kan na wasu yana musu mugun fata. Ai ke Halima har da hakan ya sa nake gode wa Allah, saboda da can idan aka fito duk abin da Haladu ya ce wa Malam kan yaran nan da shi yake aiki, ya zo ya kafa mana cin mutunci idan ya zugo shi, amma shi bai ganin laifin nashi 'ya'yan. Inna Halima, ga wannan ki ɗan lasa tunda kin ƙi samun bazawari ki yi aure. Baba Sani ya tsaya ƙofar ɗakin matar shi yana miƙo wa 'yar uwarta ledan da ya shigo da ita. Kai kai madalla, in ji ta tare da miƙewa ta amso ledar ta buɗe daga gwangwanin saidin guda biyu da biredi guda ɗaya. Ta nuna wa matarsa, kin ga hidimar malam. Ai sai mun cinye jarin in dai duk zuwa sai an bani abin lasawa. Mun gode malam, Allah ya ƙara kasuwa albarka, Inna Saratu ta ce cikin jin daɗi. Da kake zancen aure, yaushe zan yi tunanin wani bazawari in har kuna ɗawainiya da ni haka? Baba Sani ya gyara murya. A'a, ba hujja ce ba, gaskiya ni dai ina baki shawarar ki zauna ki yi tunanin yin aure tunda da sauran ƙuruciyarki shine mutuncinki. ‘Yan uwan suka kalli juna cike da mamakin nasihar da malam ya yi, kuma suka ƙara jin daɗin da ya sa Inna Halima ta ce, zan duba shawararka malam, na gode ƙwarai. Ya gyaɗa kai, idan ba ki da wani tsayayyen bazawarin sai in nemo miki, dama akwai wani abokina da ya ce in samo mishi mata mai hankali. Suka sake duban junansu, habawa, ka ce toshi kake yi wa Halima a fakaice malam. Inna Saratu ta faɗa tana dariya. Inna Halima ma ta gyara zama, eh to in ka yaba sai ka yi mishi iso, mu fahimci juna tukunna kafin mu daidaita ko malam, ai ba na ƙi taka ba. A shawara ɗaukar ɗaki ne Halima, idan kin amince lallai zan ji daɗin cewar baki watsa min ƙasa cikin ido ba, ni kuma zan tsaya miki sosai. Komi ya wanzu da ikon Allah. Inna Saratu ta ce, ka yaba da halin shi kenan malam. Ya kalle ta, haba Saratu, yaya zan amince idan ba na gari ba ne ba? Wallahi bai da matsala, shi ma matar shi ce ta rasu kamar yadda mijinki ya rasu. Ba sai ku taru ku rufe asirin juna ba? Lallai malam ka yi tunani kuma na gode, Allah ya baka lada. Amin amin, Baba Sani ya amsa yana leƙa cikin ɗakin. Ho malalaciya, da ta dawo makaranta sai ta kwanta wai ita gajiya. Kamar wani ya ce ki yi karatun. Na'ila ta ɗago ta ce, Baba karatun ne babu sauƙi. Yana da wuya amma komi wahala mun ɗauki alƙawarin cimma burinmu. Allah ya ba da sa'a, amma na riga na yanke shawarar ƙarshen shekara za a yi bikinku a huta, ki tafi can gidan mijin naki ki ƙarasa karatun. Na'ila ta zumburo baki, ni baba sai na gama jami'a don Allah, sai ki yi, in ji mahaifinta. Ni na koma shago, sai kin ji ni Halima, na gode. Yana fita Inna Saratu ta ci gaba da ƙarfafa wa 'yar uwarta gwiwar cewa ta amince da maganar sake auren muddin suka daidaita da bazawarin. Kamar wasa Baba Haladu ya ɗau zafi sosai da amininsa Baba Sani, don kawai ya amincewa Aminatu ta tafi ƙasar Turai karatu saboda tsabar shiga uku irin nashi. Dalilin hakan ya hana a kai Ummi gidan kakanta tare da sa tsatstsauran mataki kan Haruna da matarsa idan suka taka dokarsa. Wannan al'amarin ya ba Baba Sani mamaki, ya bai wa Haruna da Rabi'a mamaki matakin da ya ɗauka kan abin da babu ruwansa. Idan ba irin hali na Baba Haladu mai shiga sharo ba tare da ya mallaki ko karsana guda ba, menene nashi na katsalandan ya ruwa har ya yi tsaki tare da yin kane-kane cikin sha'anin iyalin Baba Sani, alhalin shi ko ƙannen shi bai ba ƙafar su shiga cikin lamarin iyalin shi ba balle wani a waje. To wannan shiga uku har ina? Da ya fahimci Baba Haladu ya fara gaba da shi, shi ma sai ya nuna hakan ya fi mishi nono fari, ya ci gaba da hidimarsa tare da addu'ar kar Allah ya kunyata shi kansa Aminatu. Hajiya ta yanke shawarar ba za ta koma Najeriya ba sai mun yi watanni 3 ta ga kamun ludayinmu tukunna.